Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mu'azzam ya so ta zaɓa, amma ta ce masa sam. Ita bata ƙi ta ci gaba da kwanciya a ƙasa ba, domin babu wani abu da yake burge ta yanzu a cikin duniya. Don ko ta zaɓa, ita ɗaya za ta kwanta a kan gadon ba tare da shi ba, ba kuma tare da ɗanta ba. Ya dafa hannunta tare da faɗin, "Kada ki damu mai. Gadonmu yana nan yana jiranki duk lokacin da kika canza shawara." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Cigiyar masoyi.
Motar kamfanin tana biye da su har zuwa gidan. Su ne suke haɗa gadon da duk aka siya a gurinsu. Domin haka tare ne suka shiga har zuwa cikin ɗakin da za a haɗa gadon. Haka dai aka haɗa gadon, sannan aka ɗora katifa. Amma dai ɗaki ta shige saboda tsabar ƙunar rai. Sai bayan an gama ne sannan Mu'azzam ya alwala ya nufi masallaci. Ita ma Maryam ta yi alwala ta nufi ɗakin Amma don yin sallah. Ta idar tana zaune ta yi zugum. Ta san tabbas zuwan Mu'azzam ne ya sanya damuwar ta ragu a gurinta. Ganin Mu'azzam a kusa da ita shine ya sanya damuwarta ta yi sauƙi. Wataƙila an jima idan Mu'azzam ya tafi za ta koma cikin damuwarta. Amma ta katse mata tunani cikin tattausar murya da sigar lallami tare da faɗin, "Yanzu ke Maryam, kina ganin haka ya dace? Ki yi tunanin abin da kika yi da kanki da me yaron nan ya rage ki. Mutane sai sha'awar ki suke, kowa yana yi miki son barka saboda irin sa'ar da kika yi. Mu kanmu ki dubi irin ɗawainiyar da yake da mu da ma duk wanda ya raɓe mu. Kina ganin in kin rabu da shi za ki sami wanda ya kai shi sanki?" Maryam ta dubi Amma cikin raunin zuciya, tausayin Ammar take ji. Ganin yadda Ammar ta zo mata cikin sigar rarrashi ba tare da faɗa ko kuma tsangwama ba. Ta sani tabbas babu wata uwa da za ta so a ce ‘yarta da take gidan miji ta dawo gida da sunan mutuwar aure, musamman irin wadda bata nemi komai ta rasa ba a gidan mijinta. Maryam ta saukar da lumfashi, damuwarta bata san ta inda za ta soma fahimtar da mahaifiyarta ba. Ta kalli Amma, kamar yadda Mu'azzam ɗin ya faɗa, komai muƙaddari ne. Zan so mu yi haƙuri mu bar shi a matsayin ƙaddara. Amma ta shiru tana nazari, ya kamata ta bi ‘yarta a sannu domin ta san menene matsalarta. Tausasa murya mahaifiyar ta ta ƙara yi ta ce, "Na sani Maryam, komai ƙaddara ne. Amma ina so ki sanar da ni menene yasa kika ce mijinki ya sake ki? Ko kina so ki ce ƙaddara ce hujjar da kike ta faɗin kina da ita?" Maryam ta ɗan sunkuyar da kai. "Amma ina so ki ɗan bani lokaci kafin na sanar da ke hujjar da nake da ita akan maganar mutuwar aurena. Sannan ina so ki roƙar min baba ya yi min haƙuri." Amma ta amsa, "Zan roƙar miki shi, amma sai na ji ke mece ce hujjar taki. Dan da ita ne zan roƙar miki haƙurin da kike faɗi." Sallamar Mu'azzam ita ce ta sa suke shiru. Shi ma cikin ɗakin Amma ya shigo ya sami guri ya zauna. Nan ya yi ta famar bawa Ammar haƙuri tare da bambaki da neman alfarmar Amman ta taya su addu'a kan abin da ya faru. Amma ta dube shi cikin mamaki tare da faɗin, "Ina matuƙar mamakin yadda ka ɗaure mata gindi. Shine har da zuwa da siyo mata gado da katifa domin ta ji daɗin yin zawarci. Wannan sam bai dace ba, Mu'azzam. To ko kuma dai wani ciwo ne ya same ta?" Mu'azzam ya ce, "Sam babu wani ciwo ko ɗaya mama, mu dai yi addu'a." Kusan kimanin ƙarfe 5 saura Mu'azzam ya bar Zaria sakamakon matsa masa da Maryam ta yi domin ba ta buƙatar ya yi tafiyar dare. Mu'azzam ya nufi garin Abuja tare da tunani da kuma kewar matarsa a bar ƙaunarsa.
Maryam ma ɗaki ta shiga ta kwanta a kan gado ta lemo tana ta famar tunanin mijin nata. Duk da ya ce mata nan da kwana 3 zai dawo ya kawo mata kayayyakinta. Mu'azzam ya yi ta fama Maryam ta faɗi abin da za a kawo mata, amma ta ƙi, kasancewar gani take yi kwana 3 nan tamkar wata 3 ne. 6 da mintuna Khalil ya shigo gidan, ya yi matuƙar farin cikin ganin abban nasa. Khalil yana zaton ma har da mahaifiyarsa. Sai dai lokacin da ya sauka jikin abban nasa, ya fita da gudu ya zuwa ɗakin mahaifiyarsa. Bai ganta ba, ya dawo da gudu ya nufi kicin. Can ma bai ganta ba, sai dawo da gudu ya zuwa gurin mahaifinsa tare da faɗin, "Ummi na fa?" Wani ɗan murmushi Mu'azzam ya ƙaƙaro na dole, sannan ya ce masa, "Bata dawo ba, sai in na koma za mu dawo tare." Khalil ya ce masa, "Ta ce ne ba yanzu za ta dawo ba?" Mu'azzam ya ce masa, "A'a, za ta dawo, kasan in ta je gurin amma ba ta son dawowa." Khalil ya ce masa, "To kenan ba za ta dawo ba?" Mahaifin ya kama masa kumatunsa tare da faɗin, "Nan da kwana 3 zan je, ka lissafa mu gani, idan baka da makaranta to sai mu tafi tare." Cikin murna Khalil ya ɗaga 'yan yatsunsa yana lissafi. "Juma'a kenan, Abba." Mahaifin ya ce, "Ayya, kana da makaranta." Khalil yaro ya fara kukan shagwaba tare da faɗin, "Ai muna tasowa da wuri Abba, ka jira ni mana, ba sai in dawo mu tafi ba." Mahaifin ya ɗan yi murmushi cikin sanya lallaɓa ɗan nasa tare da faɗin, "To shikenan, zan jira ka ka dawo sai mu tafi tare." Faɗuwa Khalil jikin mahaifin nasa, tsan mahaifin ya rungume shi ya limshe ido yana matuƙar son ɗan nasa. Mahaifin Khalil yana matsanancin son yaron sosai, sannan kuma ga yaron yana da matsanancin wayo. Washe gari Mu'azzam ya yi ta maza ya nufi ofis ɗinsa. Cikin kwana 3 da Mu'azzam ya ɗaukarwa Maryam alkawari cewa zai dawo, Maryam ta ga tasku, domin kuwa bayan tafiyar Mu'azzam mahaifinsu ya dawo. Duk a zatonsa gani yake yi Maryam ta bi mijinta sun tafi. A tunaninsa idan sun gama shirmansu za su tafi gaba ɗaya. Amma sai me? Yana dawowa ya tarar da Maryam tana alwalar sallar magarba. Mahaifin ya ɗaga murya yana kiran cikakken sunan Amma, Amina, har sida ya maimaita sau uku. Cikin sauri Amma ta fito daga cikin kicin tana kallon shi tare da faɗin, "Lafiya, Alhaji?" Ya nuna Maryam wadda ta kasa tashi daga inda ta yi alwala. Me wannan take jira da bata bi mijinta sun tafi ba? Amma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta nufi gurin shi tare da karɓar ledar da take hannunsa. Amma ta tausasa murya tare da faɗin, "Ka bari in an yi sallah sai mu magana a tsanake. Babu sauran magana, ni dai a gurina ɗayan biyu ne, ko ɗakinta ko kuma ta san inda za ta je ta zaman zawarci. Idan kuwa ba haka ba, har sai na ji wani dalili mai ƙarfi wanda zan gamsu." Amma ta ce, "Ka yi haƙuri zuwa anjima, Alhaji." Kwafa mahaifin nata ya yi sannan ya fice. Cikin fargaba Maryam ta yi sallar magariba, ko abinci ma ta kasa ce. Maryam ta fi kowa sanin mahaifinta akan kafewa idan ya kafe akan dukkanin wani al'amari, musamman ma idan ya san shine yake da gaskiya akan wannan abu. Karfe 9 mahaifin su Maryam ya shigo gida. A daidai wannan lokaci Amma tana ta famar lallaba Maryam ɗin.
Gari na damana gashi hadari ya haɗo da safe.
Kan ta gaya mata hujjar da take ɓoyewa. Amma ta buƙaci Maryam ta gaya mata wannan magana ne kafin shigowar mahaifin nata domin ta san yadda za ta tinkare shi. Amma Maryam ɗin ta ƙi gaya mata dalilinta, sai dai kawai ta kafe akan cewa ƙaddara ce. Alhaji ya tasa Amma a gaba da son jin abin da ya hana Maryam ɗin yin ɗayan biyu a cikin abin da ya umarce ta ta yi. Amma cikin fargaba ta ce, "To ni abin nasu ne na rasa gane kansu, Alhaji. Shi yasa na ce abi komai a sannu. Shi ya ce haka Allah ya so, ita ta ce haka Allah ya so. Ni na ke Amina." Alhaji ya katse Amma cikin ɗaga murya. "Dama ba wani ƙwaƙwaran zance kika ce in jira an jima. Ni na zaci ma hujjar ta faɗa miki. Ke ma kina biye mata kenan." Nan take mahaifin nasu ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Zo ki fice min daga gidana, Maryam." Amma ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Alhaji, ka saurara ka je. Ɗazu har kayan ɗaki ya je saya mata da kansa, ya fitar da tarkacen da suke cikin wannan ɗakin. Ina kallon su dukkanin abin da suke yi." Alhaji ya kai dubansa daidai ɗakin da Amma take magana a kai. Ya ce, "Me zai hana shi ya sai mata kayan ɗaki ya zuba mata, domin na lura shakkar ta yake yi. Ai san da yake nuna mata shine zai kai shi ya baro shi, domin ba zai iya hana ta ba ko ya sata. Kwata-kwata a ce ba za ka iya hana matarka abin da take so ba."
Ita kuma da yake muguwa ce, sai take amfani da wannan damar tana ci masa tuwo a ƙwarya. Mahaifin ya nuna Maryam da yatsa tare da faɗin, "Sa'ar ki ɗaya Maryam, ba ni da wata ‘ya mace bayan ki. Na rantse da girman Allah da sai na ɗaura masa aure da ita, ba zan taɓa tsayawa rarrashin ki ba, sai in barki ga kinan ga duniyar." Amma ta sake tausasa muryarta, "Ni kuma da mun lallaɓa su mun ji matsalarsu, ina ganin zai fi kyau." Alhaji ya sake dubanta a fusace tare da faɗin, "To ina take matsalar?" Babu fa wata matsala, inda da akwai da tuni ta faɗa. Me Maryam ta nema ta rasa a gidanta na duniya? Ni na tabbata ko matar shugaban ƙasa sai dai ta nuna mata jiniya, amma ba dai jin daɗi ba. Ni da ke da danginmu, ya nuna amma da hannu, za ki iya lissafa mutum nawa ne suka je aikin haji? A cikin gidan nan kuwa Jabiru ne kawai ƙarami, amma har umara sai da yi. Na haifi Mu'azzam ne? Haka zalika duk watan duniya sai an sauke min kayan abinci a gidan nan. To me Maryam take buƙata da ni, me ta nema ta rasa? Ko da yake dama Hausawa sun ce idan daɗi wa mutum yawa sai ce Allah kashe ni na huta. To ina so in sanar da ku cewa ni ba za a yi karanta da ni ba. Amma ta shiru domin ta san duk abin da Alhaji ya faɗa haka yake, babu ƙarya a cikinsa. Alhaji ya katse musu tunaninsu tare da faɗin, "To idan duniya ce take ruɗarta, ko kuma idan akwai wani buri da yake cikin zuciyarta wanda ba za ta cimma burin ba har sai ta kashe aurenta, to ta zo ta fice min daga gidana ta je can ta cika burinta a wani gurin, amma ba a gidan nan ba. Hakika burinta ba zai cika a gidana ni Kasim ba." Amma ta ce masa, "To ka yi haƙuri, gari ya waye sai ta fita, amma ba yanzu ba tunda dare ya riga ya yi."
Gare ni farau shi yake sani na ladama, wasu lokutan ma shi yake sani.
Alhaji ya ƙara buga ƙafa tare da faɗin, "Yanzu nan za ta fita, idan kuma ta ƙi fita to zan haɗa mata da duka. Wato irin abin da yake faruwa a cikin duniyan nan nake jin labarinsa a can shine za ta ɗauko shi ta zo min da shi gidana? Mata sun ƙi zaman aure sai yawon sakarci, sun saka ma ransu burin duniya a cikin zuciyarsu. Ruɗin Iblis ya cika musu kwanya. To ina mai ƙara jaddada miki ba zan ɗauki haka ba ni a gidana. Ki fita ki je duk inda kike so, na sallama ki. In dai duniya ce ga kinan gata, wanda ba a haifa ba ma jiransa take yi ya zo. Duk abin da yake ɗaukan hankalinki sai ran da kika mutu za a ƙirƙiro wani." Maryam ta zube ƙasa cikin kuka wiwi tare da neman alfarma da gafarar mahaifin nata tana faɗin, "Don Allah baba, na tuba, ka yafe ni, kai mini aikin gafara." Mahaifin nata ya kada baki tare da faɗin, "Idan na barki zuwa safe to sai dai in zaki koma gidanki."
Motar da ta taɓa ni cikin fishi ni na waiwaya don na tambaya.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jiki da rauni domin kalar shigarta ta har da motar ta waye kai ni. Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye mu bai ɗaya. Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.